Ba abun da zan ce sai in ce Allah ya kai haske kabarinka.
Amin ya Allah.
In uwa za ta yi wa ɗa addu'a, Allah ya karɓa mata. Na masa addu'a, Allah ya karɓa masa.
Ni dai ƙanwa ce. Ni ƙanwa ce ga Malam Abubakar Sadiq Pharmacy Gombe.
Amma alhamdulillahi, daidai gwargwado zaman da muka yi, sai dai in ce Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sake haɗa ni da miji irin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa mutuwa tana kan kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin wani hadisi yana cewa mafi alkhairinku shine mafi alkhairi a wajen iyalansa. Waɗannan bayin Allah da kuke gani iyalai ne ga marigayi Malam Abubakar Famasi. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya masa rahama. Tun daga kan mahaifiya, mahaifi da sauran dangi, an tattauna da su dangane da kyawawan ɗabi'u, kyawawan mu'amala da wato kyautatawa dangi da 'yan uwa da maƙwabta da makusanta da wannan bawan Allah yake yi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ji ƙansa, ya yi masa rahama, ya sa aljannar Firdausi ta zamto makomarsa. Ni da kai mai sauraro, idan tamu ta zo, Ubangiji Ta'ala ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa masu saurare, zan sanya mana cikakken wannan tattaunawa kamar yadda kuke ganin wannan gyatuma baiwar Allah, dattijuwa, mahaifiya ce ga wannan malami mai da'awa. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya saka mata da gidan aljanna, ya albarkaci rayuwanta, ya kaɗe dukkanin fitintunu bayan rasuwar ɗan nata, wannan jagora wanda yake jajirtacce, malami mai da'awa, mai kuma karantaswa a wato ainihin abin da ya shafi magungunan musulunci. Allah ya masa rahama, Allah ya amfanar da al'umma game da karatuttuka da ya gabatar lokacin yana da rayuwa. Yan uwa masu kima, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Zan sanya mana cikakken wannan tattaunawa da aka yi da family na Malam Abubakar Famasi. Allah ya masa rahama.
Ba abun da zan ce sai in ce Allah ya kai haske kabarinka.
Amin ya Allah.
In uwa za ta yi wa ɗa addu'a, Allah ya karɓa mata. Na masa addu'a, Allah ya karɓa masa. To, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa. A gaskiya mun yi rashin Malam Abubakar Pharmacy. Tun yana yaro shi ya tashi da tausayi da taimakawa iyayensa. Lokacin da mahaifina ya rasu, lokacin na ba, to ka san duniya gida biyu ne, wani lokaci akwai, wani lokaci babu. Na saya a kuɗin gadon babana, na saya masa keke, ya je ya wuni mana haya, ya dawo mu raba abun da za mu yi. Shi kenan har ya ɓata makarantarsa na shekara guda a cikin haka. Allah Ubangiji da ikonsa da ɗaukakawa ya zo ya ɗaukaka shi, ya zo ya yi karatun. Allah ya ba shi basira. Yana zuwa yana wannan, me sunansa? Me sunan abun makarantar na ya je ya ci na kaza kaza a ba shi kaza. Musabaka. Ya je ya samu kaza kaza, ya zo ya kawo, ya ce to ka hajiya gashi, ga babansa, ya baiwa babansa. Muna cikin haka har dai wannan kuma keken ya ɓaci, mahaifiyata kuma ta zo ta rasu. Na sake kuma saya mana. Allah ne ya rufa mana asiri, muka ya rufa mana asiri. Da haka da haka ya tashi da addininsa kuma. Wani lokaci in ya tafi BCJ karatu har ya zamo amir, da matarsa uwar gidansa ita kuma Amira. Shi Amir, ita Amira. Yana karatunsa, wani lokaci ya tafi tuhajju, ni kuma na ɗora abinci, ƙarfe 3 na yi, shi kuma ya dawo. Dama a cikin haka ya tashi da neman wannan da Addini a zuciyarsa har Allah ya kai shi ga wannan matsayi. Ya je nan duk inda karatu yake na musulunci, he ya je ya yi. In na boko ma kuma yana da ƙoƙarinsa, lokacin a Kaltungo ya yi health. Allah kuma ya ɗaukaka shi har ya kawo ga haka. Mu dai mun gode wa Allah, mun gode masa, ba mu da wani problem akan rayuwansa. Abun da iyaye suke so a ɗa duk ya mana. Biyayya. Biyayya kowanne iri ya mini. Kaga wannan abun duka shi wani lokaci ya saya min sutura, turame 10, akwatuna biyu, wa'annan, wannan zanin gadaje ma bakwai. Me duk da ya saya, ni ina aure ma zai yi. Sai yayansa ya ce, "Ke aka saya wa hajiya." To, kaga irin ginin kuma da ya mini da komi da komi. Ba abun da zan ce sai in ce Allah ya kai haske kabarinsa. In uwa za ta yi wa ɗa addu'a, Allah ya karɓa mata. Na masa addu'a, Allah ya karɓa masa. Mun yi babban rashi duka 'yan uwansa, ba wanda bai taimaka ba, har da na waje duka. Ko ina dai ba wanda bai taimaka ba da izinin Allah. Duk inda ɗan uwansa da ƙunci sai ya yi yadda zai ya fidda shi daga ƙunci. Eh, ni kuma duk abin da na ce, ya ce ya zauna hajiya. Ya zauna, ba ni da wani damuwa a rayuwarsa. Har Allah ya ɗauki abunsa. Shi ya sa ma Allah ya kai shi gaba. Saboda ya yarda da umarnin ma'aifiyarsa. To Allah Ubangiji ya kai haske kabarinsa. Allah kuma ya ɗayyaba zuriyansa. Allah ya ba su su ma a musu yanda ubansu ya yi wa wa'yansu. Allah ya ba da ikon su ma a taimaka musu yanda ubansu ya taimaka wa musulmai. To haza wassalam, abin da zan iya faɗa kenan.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Bayan haka, wannan jarabawa ce wanda ta shafi duk al'umma gaba ɗaya. Shi Abubakar Sadiq Pharmacy, kamar yadda aka faɗi, kasancewarsa malami mai faɗakarwa, mai da'awa, sannan kuma ɗan kasuwa, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma mai sarauta. Gaskiya, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi man yanfa'uhum, mafi alkhairin mutane shine wanda ya amfane su. Alhamdulillah, shi Abubakar Sadiq ya amfani mutane hanyoyi da dama. Na farko, ta wurin da'awa, ya amfani mutane ta wurin kira ga mutane, wazuzzukansa da nasiha da ya kira mutane zuwa ga hanyar alkhairi. Na biyu, 'yan uwansa, mu kusan a ce a cikin kashi 100, kusan a ce 95% sun amfana da dukiyar da Allah ya bashi.
Jama'a, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai ƙanwa ce. Ni ƙanwa ce ga Malam Abubakar Sadiq Pharmacy Gombe. Kusan duk wanda ya san ni a social media ya san Malam Abubakar Sadiq. Kusan abubuwanmu harkar da'awa ne da harkar kuma abin da ya shafi media. Kusan duk wanda ya gani zai ce, "Nana Maryam, ina malam?" Saboda an san tsabar yadda muke. Ni ba ni da wani abun da zan iya cewa game da malam. Kaf tun daga yaranta mun taso ƙasa da su na can ƙasa har sama. Alkhairan malam sun wuce duk wani misali.
Farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutuwa dai gaskiya ni zan iya cewa tun da nake ban taɓa ganin mutuwa wanda ta ɗaga mini hankali ta gigita ni kamar irin wannan mutuwan wannan bawan Allah ba. Domin mutuwan wannan bawan Allah gaskiya ba wai mu 'yan uwansa kawai aka yi mutuwa ba, kusan duniya ne gabaki ɗaya. Domin shi wannan bawan Allah kowa ya riga ya san shi, duk inda aka ce maka Malam Abubakar Sadiq Pharmacy a duniya gaba ɗaya babu inda ba a san shi ba. Domin malami ne na addini, kuma malami ne wanda ɓangaren boko babu wanda bai san shi ba, ya yi karatu daidai gwargwado. Kuma ɓangaren Islamic yana ba da magunguna daidai gwargwado. A kullum idan ka buɗe wayanka ka hau midiya, za ka dinga ganin addu'o'i da yake bayarwa, yake turo 'yan uwa domin su dinga amfana, addu'o'i kashi-kashi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokacin. Malam Abubakar Pharmacy, ni dai mun haɗu ba wani daɗaɗɗen zama muka yi ba sosai. Amma alhamdulillahi daidai gwargwado zaman da muka yi. Sai dai in ce Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sake haɗa ni da miji irin shi. Mutum ne mai fahimta, ko wani abu ya ga ka yi wanda ba daidai ba, zai zauna ba cikin fushi ba, ba cikin ɓatanci ba, ya sanar da kai ka yi abin da bai dace ba, don Allah ka yi ƙoƙari ka gyara. Yana wannan ƙoƙarin. Alhamdulillah, kullum faɗin shi a riƙe ibada.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa, ina ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wato wannan mutuwa da aka mana, gaskiya kusan in ce ba a taɓa mutuwan da ya taɓa mana zuciya irin mutuwan malam ba, saboda shaƙuwan da muka yi da shi. Mun shaƙu da malam, malaminmu ne kuma ya ɗauke mu tamkan abokansa. Mukan iya zama mu yi shawarwari da shi. Sannan kuma dukkanin wasu wurare in zai je yakan iya zuwa har gida wani lokacin ya ɗauke. Bayan mun je mun gama ya dawo ya maida ni har gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa mutuwa tana kan kowa, kowane ɗan adam haƙiƙa sai ya ɗanɗani mutuwa. Amma mu wannan rashi da aka mana, an mana rashi babba. Malam ya zamo bango ne, ya zama jigo ne a cikin al'umma gaba ɗaya da 'yan uwa gaba ɗaya. Malam ba abun da za mu ce masa, sai dai mu ce Allah ya sa aljannan Firdausi ita ce makomarsa. Kuma malam ba abun da bai yi ma 'yan uwa gaba ɗaya ba da maƙwabta da kuma al'umma baki ɗaya. Malam shi wani mutumi ne mai fara'a, a duk inda ka gan shi yana fara'a, ga son 'yan uwa, ga kyautatawa. Kowa ya gan shi malam duk inda yake zai tsaya ya saurare ka ya kuma buƙaci me kake buƙata.